Wassalamu ala rasulillah. Masoya manzon Allah, yadda daktara take yi bayani tana kankare wasu dattuka daga cikin kwakwale waɗanda an daɗe ana ɗora mutane a kai ko kuma ana korarsu daga wani janabi wanda ya zama wajibi, shi ne janabin soyayya ga Sayyidina Rasulullahi da ahalin gidansa gaba ɗaya. Na taɓa yin wani kasida na ga poet, bari mu gaida Batula, ma'aiki ya ji daɗi. Da kuma farko tun da yana dukan wanda ya so uba ba zai ƙyale ɗiya ba. In dai da gaske kana son mahaifi, to dole a so yarsa. Wannan ta yi ƙoƙari ƙwarai. Abinda zan yi sharhi a kai shi ne maganar ahlul kisa. Ta kawo su cikin ayar mubahala wanda babu saɓani gurin malaman ahlus sunna duka da kowane irin firka mutum ke bi na addinin musulunci gurin kasantuwar wa'annan bayan Allah da ta bayyano, Allah bai ƙagi abin da suke ko a cikin sammai ko a gurin ƙasa. Shi ne faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. Yahudawa ƙarƙashin jagorancin wani mutum wai shi Sale, su suka zo kwana uku wata sun ƙura manzon Allah. Tambaya dubu suka yi wa annabi, ba tambayar da za su amsa ba.
La ilaha illallah.
To shu'ur na Allah a cikin manzon Allah yake, na annabi na tare da Allah. Duk sanda wato shi annabi baya fusata, in kaga ana mai da martani to Allah ne. Allah sai irin wannan fusatar yana alhaqqu min rabbik, wannan abin kadai shine gaskiya ya Rasulullah. Amma in sun ƙara magana ga yadda za ka gaya musu, su kira ƴaƴansu na ɗau abna ana ku zo za mu kira ƴaƴanmu, ku ma ku kira naku ƴaƴan duka, mu kira matanmu ku kira matanku, mu kawo kanmu ku kawo kanku, sai mu tsinene ne mu ce tsinuwar Allah ta tabbata ga makaryaci. Wannan shi ne abin da aka yi. Maza Allah ya karanta musu aya, suka ce a ba mu zuwa gobe. Washe gari manzo Allah ya tawo da wa'annan biyar din. To a muƙamin abna'ana ya ɗauko Imam Hassan da Hussein. Imam Hussein na kafaɗa sa ta dama, Hassan na hannunsa na hagu. A muƙamin nisa'ana ga matansa fa a gida, ga matansa habbansa, amma shi ya ƙyale ya ce sai na Zahara ta wakilci duk matan duniya. A muƙamin an kusa na kowa na jira ya gawa annabi zai kai, sai ya kira Imam Ali karramallahu wajhahu. Sannan shi kuma ga shi a ciki. Shi ne shi shugaban nasu na ganin annabi ya taho, ya ce wallahi in muka sake aka yi wannan mubahalar har a tashi kiyama ya'yanmu ba su tsara albarka ba. Da gudu kawai. Wannan abin shi ya raba rigima. Me nake so in ce, wa'annan guda biyar ɗin su ne sirrin duniya, su ne alkhairin lahira. Ko da Allah yake cewa inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirukum tathiran. Ba wani abu Allah yake nufi ba sai dan ya tsarkake ku ƴaƴan gidan manzon Allah, ya cire kazanta daga rayuwarku, ya tsarkake ku tsarkakewa. Sai da Ummu Salama ta ce sanda wannan ayar ta sauka manzon Allah yana ɗaki na ne, yana ɗaki na, da na ga ya fara kululu alamar mala'iku sun fara zuwan man, sai na fito waje. Ta ce yana ciki sai na kuma yana ud'uli ud'uli ud'uli, ku kira min, ku kira min, ku kira min. Ta ce na zo da gudu, ya ci gaba bai ce wancan kowa ne, yana ud'uli, ta taro matan annabi suka zo, amma bai fari ba, yana ud'uli ud'uli. Muka cewa za mu kira ya Rasulullah? Ya ce a kira mun Ali, a kira Fadima, a kira ‘ya'yansu guda biyu. Da haka lokacin sai da Ali ya zo, sai da Zahar tana nan, Hassan da Hussein suna nan. Annabi alaihi salam ya lulluɓa musu wannan bargon dai Wanda aka yi wancan ƙabilar da shi suna cikin, sai annabi yake faɗa musu: Allahumma haula ahlu bait, Allah wa'annan su ne ƴaƴan gidana. Allahumma haula ali Muhammad, Allah wa'annan su ne iyalan gidan manzo Allah. Sai da Ummu Salama ta ci irin maganganun da yake da addu'a, sai ta ce ne burin shiga cikin wannan barwan, amma manzo Allah sai ya hana ni, ya ce an ci alkhairi, ke kina bisa wani alkhairi daban.
Wannan nasu keɓantacce ne khususiya.
Amma wannan su ne, wannan su ne khususiya, su ake alu kusai, su ne sirrin duniya, su ne sirrin lahira.
Eh,
Bar mu ɗan yi wanda jiya. Allah yana faɗin wani magana Qur'ani:
Allah ya
wa allama adama al-asma'a kullaha thumma ardahum ala al-mala'ikati fa qala anbi'uni, sai ce bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqina.
bi asma'i
Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim.
naka
Qala ya adamu anbi'uhum bi asma'ihim falamma anba'ahum bi asma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-sama.
يعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما
La ilaha illallah. Inni a'lamu ghaiba as-samawati
والأرض
wal ardi wa a'lamu ma tubduna wa kuntum taktumuna.
وأعلم ما
Me muke buƙata?
Komai.
Da yawa malaman tafsir su wannan aya sukan ce wai abin da Allah ya sanar da Annabi Adamu sunayen object ne, kama a ce manjagara, wannan speaker ce, wannan la speaker, wannan kaza, wannan kujera. Haba da Allah, wani kulkul za a yi da Allah irin wannan ko?
Hau.
To amma mu almajiran Shehu Tijjani sai mu da cikin yaro ma'ana ce wannan ha'ula ya ga malaman larabci, kin taɓa jin hafi ta zama ha'ula?
Eh, radiyallahu ta'ala.
Idan duk object ɗin duniya aka tara, ya sunan su?
Hazi, hazi mutane.
Hazihi ne. In ka ga ha'ula'i mutane ne, to shi ne abin da annabi ya faɗa a wancan: Allahumma ha'ula'i ahli bait.
Alibai aka Allah.
Da haka wa'annan biyar ɗin su ne Allah ya bujiro wa annabi Adam.
Gaskiya.
Ya san annabi, ya san Zahra, ya san Imamu, ya san Hasnaini. Wannan shi ne shi shi aka cika mala'iku. Ba dan ya san wa'annan ba, shi ma da su ɗaya ne. Wannan shi ne abin da ake magana ahadul kisa. Wa'annan biyar ɗin su ne sirrin duniya aka rama kallah. Shi sa da an tashi za a yi maka ya musulunci da me aka gina, sai a ce buniyar Islami ala
Hamsin.
an gina musulunci a musu abubuwa.
Biyar.
Ko da an jero biyar ɗin da ya wa'ancan suke nuna maka. Salloli sai a ce ma guda nawa?
Biyar.
La ilaha illallah.
Shikenan.
Ko duk wani abu za ka ga biyar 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 biyar. Sunan Allah da shadda harafi nawa ne?
Biyar.
Sunan annabi da shadda harafi nawa ne?
Biyar.
A'a. Sai da na Abdul Muttalib, kakan manzo Allah, wani mafarki ne ya ce na ga wata katuwar bishiya cikin bacci na. Da na tashi sai na tambayi masu ta'abir, menene wannan bishiyar yake nufi? Saboda duk abin da Allah ya kaga yana tahowa ƙasan wannan bishiyar yana hutawa, duk kuma wanda yake waje to a wahale yake. Suka ce mishi to idan mafarkinka ya tabbata, a cikin zuriyarka Allah zai cire wani bawa, manzo Allah kenan, wanda duk abin da Allah ya kaga zai huta a ƙasan inuwarsa.
Ya Rasulullah.
Bishiya ko akwai dogon magana a nan. Allahu nuru samawati wal ardi fal nurihi kamishkatin fiha al misbahu fi zujaja azatuka annaha yuqadu min.
كوكب شجرة.
Nan ne magana ta cikin ko tafsiri ne, babu lokaci. Amma me yasa shajara? Saboda ita bishiyar abu biyar ne a jiki: jijiyarta, gangan jikinta, ganyenta, reshenta, ƴaƴanta.
Haka. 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 Haka.
Me da shida?
Babu.
Babu. To shi yasa za ka ga sai da bishiya ake rayuwa. In ba bishiya, billahi azim ba mai sauran numfashi. Oxygen da muke shaka ta ina yake zuwa? Na ta bishiya. Manzo Allah ake nuna ma da ahli gidansa akramaka Allah. In babu su babu rayuwa duniya, babu jin daɗin lahira kawai.
Haka. Sallallahu alaihi wa ya jin daɗi.
In babu su babu rayuwar duniya, babu jin daɗin lahira kawai. Komai na cikin wa'annan abubuwan guda biyar. Ba wai a'a, amma gayyara su kawai tashin hankali ne. Ko Imamu Ali na faɗi cewa law akhbartu nabata la janna al-khalqi aqalla min ash-shahr.
Inda a ce bishiya za ta canza daga green ta zama ja, to duk abin da Allah ya ƙaga zai haukace a ƙasa da wata ɗaya. An gani? Da yake nuna ma a'a, wai kawai ma wannan wahalhalun da ake shiga gaba ɗaya, billahi al'azimu soyayya su aka rasa. Ta gaskiya, ka so ƴar manzon Allah, mutum ko da ƴarsa ka so ba zai girme ka ba. Za ka ga status ɗin sai ka ga mun ɗora hotunan arnama ba mai tuhumar ka, amma da ka rubuta wani ya taɓa tambaya na har yanzu nan, billahi al'azim suna shi haushi ya kama ni. Na sa status da sai da Zahar salamullahi alaiha, to sai na ga kira ni a waya, ni ne wani malami ya na ka ɗora sai da Zahar kuma na ce da zan ɗora to a'a ai da sai sa sai da Aisha. Nace salamullahi alaiha, matar manzon Allah wacce annabi ya ce mu karɓar mun addini hannunta, muna nan muna son ta. To ita bai sa ku sa ta ba. Nace a to amma ta annabi ba ɗaya ba ne, ita kuma ita kadai ce bai ko matan annabi ba ɗaya ba ne, ita kuma ita kadai yake da ita.
Haka.
Ko da ka ce akwai su ƴaƴan, ina su, ina tarihinsu, ina ƴaƴansu, ina mazajensu, me suka bari a duniya? Ita kuwa Allah sai da yawa annabi jinjina yana rarrashinsa da inna a ɗaya na kalkausa. Ala ayi hali, sai da Allah saka miki alkhairi. Wannan madadi da kika zuba mana na gwalagwalan ma'anoni cikin ƙaunar sai da Sahara, wallahi mun gode. Kuma lalle ka a ƙara yaudar ku a ce wai me yasa zaka so ɗan kaza ne sai da wai ya billahi, wai ya billahi.
Ya hanya.
Akwai farkewa a lahira fa, sai fa aje za a ga abubuwa, sai an je kana takama da kai musulmi ne, ga wallahi kafiri ya taɓa duniya kamar musulunci, saboda ka ƙyale su kaga kirista aljanna. Billahi alazim ina da hujja, ina da hujja. Yanzu sarauniyar Ingila mai ce? Kirista ce ko musulma?
Kirista.
Kirista ce ko musulma? A ba an samu ba, amma jinin Fadima ne a cikinta.
Kirista ce. To sai yaya?
Kai ka zo da sallah da azumi da zakka da aikin haji, to ko a jikina akwai jinin manzon Allah,
Gaskiya.
ya za ka da ita?
Ai ba awo ba.
Akwai rigima fa, akwai rigima kawai ai ta kwakwalen mutane, ai ta kutuban da su.
Akwai da
Ga abin da Allah ya ban maka wajibi, sai ta karanta mana aya yanzu ko da wannan ban Allah da ya musulunta idan gurin manzon Allah, ka raba ni da kafirci, ka hana ni da musulunci, ka raba ni da kaskanci, ka ɗaukaka ni, ya Rasulullahi, ka nisanta ni da shi dan yau ka ni da Allah, ina so in biya ka, ni mai kuɗi ne. Annabi ya ce a'a, Allah bai ce ka kuɗi hannun kowa ba. To ya Rasulullahi, me zan yi in burge ka? Ya ce ga aya, la as'alukum alaihi ajran illa al mawaddata fil qurba.
Na'am.
Ba na buƙatar komai sai soyayyar makusanta.
Na'am, yana lakca wajen maulidi.
Ya ce ya Rasulullahi, makusanta na ko makusantanka? Annabi ya ce makusanta na dai. Ya ce ya Rasulullahi, su waye makusantanka? Manzala ya ce Fadima da mijinta da 'ya'yansu.
Shi kenan. Ta ƙare.
Shi da abin da Allah ya wajabta maka, masoya manzan Allah. Ta kawo wani sai ce ma a'a, yan ƙungiya ka zake san wannan ƴaƴan manzan Allah, kai kuma ka tafi kana hura ce ni musulmi ne amma ba na san ƴaƴan manzan Allah, ko ba sai na ambace su ba?
Wane Ƙarya ne wa.
A'a, ba wai san su ba, ɓoye san su ma munafunci ne.
Sosai kuwa.
Ba san su ba, ɓoye san su munafici ne. Da inda ka shiga wallahi kira Fadima akar makallahu, wannan shine solution ɗinka.
Sai da.
Faɗima.
Abu na gaba a cikin mawdu'in sai zama suna ta zan yi ko akwai karamomin sai da Zahra salamullahi alaiha. Za mu ɗauki abu ɗaya biyu haka ko uku sai ba da su insha Allah. Babu shakka ma abocin karama ce, kuma a same ta cikin wa'annan biyar ɗin ma ya ishe ta karama ko. Amma za mu ɗan yi waiwaye. Akwai wani littafi na Muhammad Fuad Akarni, sunan littafin Fadimatu Zahra min qabl al-milad ila ba'd al-istishhad. Na magana da sai da ka tafi rubuta Fadima al-Fadimatu Zahra min qabl al-milad ila ba'd al-istishhad na Muhammad Fuad Akar. Wato ya kawo sai da yadda hankali zai ɗauka da yadda sai dai imani. A cikin wannan littafin shafi na 39 zuwa na 41 zan faɗi wannan karamar ta yanzu da yake cewa Abdullahi Bin Salman al-Farisi yake cewa mahaifinsa Salman al-Farisi ya gaya ma cewa wata rana bayan wafatin Annabi da kwana 10 daidai, ya ce na fito cikin hawaye sai muka mai Imamu Ali karamallahu wajahu. Imamu sai ya ce tun da Annabi ya wafati ka fice ni. Salman al-Farisi sai ya hawaye, ya ce ba irin ku ake gudu ba ya baban Hassan. Ya ce wallahi ba zan yi haɗe da kai ba saboda Annabi bayan ban san halin da zan ganka ba. Sai ce to dama ina neman ka. Sai ce gani. Ya ce ‘yar Annabi ke neman ka, za ta baka wata tsaraba da aka kawo mata daga aljanna.
La ilaha illallah.
Sai ya ce, ya ce Imam bayan wafatin Annabi kuma a bata wani abu daga aljanna? Ya ce wallahi ce an kawo mata wani abu daga aljanna. Sai ta fice, ina zuwa sai same ta ta dukkutar da kanta cikin wato matsanancin tufafi mai wato hijabi. Sai mata sallama, ta ce Salmanu ka guje ni tun da manzo Allah ya faci. Ita ban guje ki ba. Ta ce ka zauna ka saurara ka nutsu, zan yi wani magana da kai. Ya shiru. Ya ce, ta ce masa je ina zaune ni kaɗai a gidan nan, ƙofar gida a kulle, ba wani abu da zai iya shigowa. Sai na ji an tura ƙofar, ina ɗaga kaina sai na ga wasu mata ne su uku. Ta ce tun da kake ban taɓa ganin mai kyansu ba, da tsarin su da kyawun fuskar su. Sai ba mu fara sai ce ina jin ki. Ta ce ni ma da na gansu sai na tashi na tare su, na ce ku mutanen Makka ne ko mutanen Madina? Suka ce a'a ba ɗaya, mu ba mutanen Makka ba ne ko Madina, mu ba ma 'yan wannan doron ƙasar ba ne. Ta ce haka yasa sai na zauna da su, muka zauna. Na ce mai tafi da ku? Suka ce mun zo da kawai mu miki ta'aziyar mahaifinki. Ta ce na kalli ɗaya daga cikinsu na ce ya sunanki? Ta ce sunana Maƙadudatu. Ta ce wannan irin suna ne, me yasa aka sa miki wannan suna ɗin? Ta ce saboda Allah ya halicce ni ne dan Miqdad bin Aswad kadai.
Dan shi.
Eh, Miqdad bin Aswad ba ai an gane shi ko?
Maƙadudatu.
Eh.
Wannan masoyin manzon Allah ne wanda bayan wafatin Annabi wani zo ya kalle shi yana murna, yana duba li hatayn ainatan latan ra'ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya kalli idansa yana madalla da wa'annan idan tunin guda biyu da suka manzon Allah. Wallahi law duna law ra'ayna ma ra'aita wa shahidna ma shahidta. Muna buri mun yi kula fitin a ce mu muka ga manzon Allah, muka shaida irin abin da kuka shaida. Muka sai ya bata rai.
Ce waya.
Eh, jama'an da ke gurin suka abin da ya faɗa ba alheri ba ne a ce ina ma ya ga Annabi. Ya ce ba san me yasa kuke damu kanku ba, ba za ku gode Allah ba.
Tamu ce magana.
Ya ce da kun zauna gaban Annabi ba ka san me za ka zama a gaban ba. Ya ce na ga mutane gaban manzon Allah amma Allah ya ƙona su.
Ya Rasulallah.
Me yasa? Saboda suna gaban Annabi zaune ba su san manzon Allah.
Ya Rasulallah.
Ya ce suna zaune a gaban manzon Allah amma zuciyoyinsu babu soyayya. Munafiki kenan.
Inna lillahi wa inna
Ya ce ashe ba za ku gode wa Allah da ya ije muku bala'i da wasu ba?
Lalle kam.
Ya ce ko fa yanzu kawai musulunci kuke yi, amma zamanin mu za mu fito yaƙi. Wataƙil wanda za ka yaƙa babanka mahaifi ne, ko ɗanka, ko wanka, ko wani shaƙiƙin mahaifiyarka, saboda yaƙi manzon Allah. Ya ce sai da muka yi matsayin ta addu'an da muke kawai Allah ya sa in mun zo gaban Annabi mu ga ma mai imani da shi. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. Shine addu'ar su. Saboda kai imani da Annabi ka koma gida matarka ba ta imani da shi ba. Kai imani da Annabi mahaifinka ya fi shirya manzo Allah.
Akwai tashin hankali.
Ko kana tare da Annabi ɗanka ya mata waye ne fi wannan ɓacin rai.
Babu.
Yace amma ku yanzu gaba ɗayan ku kawai addinin ku ce. Kaga a yanzu dole ku farin ciki kenan.
Alhamdulillah.
Wallahi billahi azim. Wanda ma da Allah ya ne yanzu.
Gaskiya alhamdulillah.
Wanda da Allah ya ne yanzu.
Wancan sun ije mana.
A yanzu ake kasida ko ana spraying naira. Zamanin sahabbai in kana faɗar darajar Annabi wuta ake watsa musu.
Da kibbau.
Wuta!
Wallahi haka yake.
Ana harbaka da kibiya daga itace saboda kana wa manzon Allah waƙa.
Wallahi wallahi ya Rasulallah.
Inna lillahi.
Alhamdulillah.
Ga Uwaisul Qarni.
Allah ya saka miki alkhairi. Ko to ala ayi halin wannan shi da Miqdad bin Aswad tace dan shi aka halice ta.
Sai da tace na kalli ɗiyar tace ke ya sunanki? Tace suna na Burratu. Tace wannan wani irin suna ne? Eh, tace saboda Allah ya halice ni dan Abu Dharr Ghifari ne kadai. Shi ma mun san shi, sahabin manzon Allah ne wanda ran da ya imani zuwa ya Ka'aba ko daga Banu Gifar yake. Yace ya kira Quraysh duka, ya ce wallahi ba zan ɓoye san annabi ba. Ilamu bi anni shahidtu bi Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah.
Sallallahu
Kowa ya sani ne imani da Allah kuma annabi manzon sani. Suka dinga dukansa har sai suka ɗauka ya mutu.
sallallahu alaihi
Da ya farfaɗo washe gari ya ƙara, rana ta uku ya ƙara, sai da manzo Allah ya ce zo ko maganin ku ka sanar da su wannan kalma ga ma'anarta. Ya je kuma bai ƙara dawowa gurin annabi ba sai bayan an dawo Madina ko sai annabi ya gan shi da tawaga ya taho ana kabbara, wasu ɗauka ma ya ɗiri, amma da ga manzo Allah yana wannan fara'an malam ya cire gudan sai shimfiɗa Abu Zarin ya zo annabi ya rungume shi zo da shi akai zauna, ya ce su waye wa'annan?
wasallam.
Yace duk mabiyan ka ne ya Rasulullahi. Yace kai ko rabu biyu, wa'annan suka yi dama, wa'annan suka yi hagu. Yace wa'annan Banu Salam maƙotan mu ne, wa'annan Banu Gifar su ne ƴan garin mu ya Rasulullahi, amma kowa zai iya ba da rasa fansa gare ka.
Sallallahu.
Manzo Allah ya kalli Banu Salam ya ce sallama Allahu amrakum.
La ilaha.
Ya kalli Banu Gifar ya ce gafara Allahu lakum.
Amin.
Wa'annan su ne. Salman Farisi ainihin zuwansa gaba ɗaya bai ƙara komawa ba kenan. Bayan sun kwana annabi da su koma su cigaba da kira zuwa Allah. Suka ce Rasulullah ya ba mu tsaraba. Annabi ya wanke jikinsa ya alwala kenan, ya ba su ruwan. Har yanzu masallatan duka biyu suna nan, da na Banu Gifar da na Banu Salam. Da suka koma garinsu sai suka raba ruwan gida biyu. Ko wa'anne inda za su gina masallaci suka yi faruwa a gurin. Lokacin imani yana cin kasuwar samala. Billahi azim in ka shiga masallacin ko mutuwa aka yi ma kace Allah ya dawo da ran mu da ya mutu wallahi sai ya dawo. Alfarmar mai ruwan da taɓa cikin manzon Allah.
La ilaha illallah.
Wannan shine Abu Dharr Ghifari. Ɗaya kuma ta ce ke kuma ya sunanki? Ta ce suna na Salulu. Wani irin suna ne? Ta ce saboda an halicce ne don Salman al-Farisi wanda aka sayar da shi ɗin nan ko shi ma dogon magana ne. Aka sayar da shi a bawa saboda manzon Allah.
Sallallahu.
Wanda shi yake cewa wata ka Salmanun da shauki habibina fala tabana halau mala'at mujallada. Kaga saboda dogon kisa ce. Yace an yanta Salman saboda san da yake manzon Allah. Ba za mu iya kawo labarin duka ba ko da za mu tara volumes na littattafai saboda kissa ce doguwa. Wani bawan Allah ne wanda ya karar da rayuwarsa cikin annabi tun kai san waye manzon Allah.
Sallallahu.
Kuma Allah ya kashi annabi ya siyo shi a bawa ya yanta shi. Suka ce ta ce to me yake tafi da ku? Mun zo mun miki albishir da gaisuwa daga Allah da rarrashi da kuma cewa kina gab da ki amsa kiran ubangijinki. Wannan kuma tsaraba ce. Dan haka sai mana fara sai ta ɗauko min wani irin abu kalarsa kamar 'ya'yan itatuwa amma ruwan sama ne da shi, sky blue.
Na'am.
Ta ce ka je, na san kana azumi, ce ƙwarai. Ta ce ka sha ruwa da wannan, in ka sha ruwa ka kawo ƙwallon.
Sai da.
Eh, ya je bai dawo ba sai washe gari. Ta ce ina ƙwallon da nace ka? Yace ai sai da na ci wannan abin ban taɓa jin wani abu mai ƙamshin sa ba, ban taɓa cin wani abu mai daɗin sa ba, amma har na gama sha ba ƙwallo.
Ya rasu.
Ta ce saboda Allah ne ya shuka shi.
La ilaha illallah. Da kansa.
Eh, wannan kaɗan daga karama sai da Zahra kenan. Kaɗan daga karama sai da Zahra. Akwai karamar da ake ta faɗi wanda ta mata ya shura ko ana gobe za a yi tariyarta. Annabi alaihi salam ya bata sabuwar riga mai kyau, ya ce ki sa wannan, ita ce zaki walima da ita. Sai da Zahra ta karɓi riga tana san rigar, sai kuma ta ci wani almajiri na barin tufafi a ƙofar gida. A lokacin bambancin kayan maza da na mata a ga hajji larabawa ba yawa ne da shi ba. Sai ta ce to bari ta bashi tsohuwar rigarta, dan rigar ta da ya ci a duniya, bari ta sa sabuwar ta bashi tsohuwar. Sai ta da kuma ai lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Sai ta koma ta ɗauko sabuwar ta ce a ba almajiri. Ana bashi, annabi na zaune sai ga Jibril ya sauka.
Tofa. Tofa.
Ya ce wannan riga ce saƙa sundus daga aljanna. La ilaha illallah.
Daga aljanna.
Eh, saƙa sundus yin sundusun ɗin nan wa istabrak ɗin nan ko wa hullu asawa min fiddatin wa akwabin kanat qawarira haka qaddaruha taqdira.
Dama ta Batin. Wariran min fiddatin.
To haka ta ɗauko wannan rigar annabi bata, ya ce ga shi daga Allah.
Ya ga abin da take, ya ce ki sa wannan rigar. Ta saka wannan rigar. Shi ma saboda Malama Khadija, akwai wani littafi na malamin garin ku, sunansa Sheikh Malam Muhammad Sani Abubakar Koki mai Ishiriniya, ya rubuta wani littafi, sunan littafin Najmu Saqib. A cikin shafi na 9 zuwa 11 za ta ga wannan kisan da nake faɗi.
Shehu. Shehu.
Najmu Saqib na Sheikh Malam Muhammad Sani Abubakar Koki dan Kano ne, ya kawo wannan kisan a cikin shafi na 9 zuwa na 11, kuma ya ce daga Ibn Jawzi.
Mm.
Don haka da manzo Allah ya bata rigar ta saka. To a gurin waliman nata ai kaga akwai hadda ya'yan Yahudawa ma mata ne, inda mace an gaice ci kawai.
Mm.
In ana biki ba a warewa ce sai musulmi kada za a gaita, a'a, ba suna annabi ba ce.
Mm.
Da suka tashi da daddare suka zo, kowace da kendir a hannunta, za a yi walima sai da faɗi ba. Da ta sa rigar, sai manzon Allah ya ga hasken rigar mai yawa, sai ya cire wata alkyabba sai ya fa mata.
Na'am.
Hasken bai daina ba, sai Jibril ya rungume ta da fukafukansa, sannan hasken sai ya ɗauki yadda kowa zai iya gani. Sai ta shiga gurin taron da ta kwai ita kuma a hannun sai na zara. Ta shiga, an zauna, kowa ya zauna.
Mm.
Salamullahi alaiha, salamullahi alaiha, su kala ta hajiya.
Sai da. Mm. Mm.
Wato sai gurin ya tuhu kawai, Jibril sai zan yi fuka-fukan gaba ɗaya, sai aka ko ina haske har ta waje kullum tsawaye saboda karamar rigar sai da matan nan.
Sayyada.
Sai hankali ya koma kanta.
Tofa.
A'a, wannan ta taɓa jikinta, wannan ta janan, wannan ta fuskina, duk inda ta suka taɓa sai ta yanke musu gurin, sai rigar ta koma ta haɗe.
Na'am.
An saka janan sai ta yanke musu gurin. A haka aka dinga rabar da rigar, komai bai rabu ba, ko da zaranta, ko da zaranta.
La ilaha illallah. Sayyada. A'a.
Salamullahi alaiha, salamullahi alaiha.
Salamullahi alaiha.
A cikin wannan, daga wannan na ga shin ya kawo wata ma da ita za mu rufe wata karama.
Salamullahi alaiha. Na'am, shehu. Shehu. Na'am.
Eh, shi ma shak ma sai musliya cikin saƙin din ya kawo shafi na 13 da na 14, shi kuma ya kawo wannan kayan karaman na sai da za ta faɗi yanzu.
Shehu. Allah ya ƙara kusa. Mm. Na'am.
Abin da yake cewa akwai wata taguwa ta manzon Allah, taguwa naƙa raƙuma ko taguwar manzon Allah, taguwar manzon Allah sunanta Abba'u, haka ne malamu Al'abba sunan wani taguwa ne.
Shehu. Mm. Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am. Na'am. Mm.
Lokacin da aka je yaƙi Khaibara aka ciyo ta a ganima, aka ga taguwa tana tsalle tana rishi ko tana jin daɗi malam.
Mm. Mm.
Ta zo tana tsaya ta gawa za a bawa, sai annabi ya ce wannan ta sace taguwa. Su ce wallahi ya Rasulullah, taguwa raƙumi na magana a banda a gaban annabi.
Na'am. A'a. Sallallahu alaihi wasallam.
Ta ce da ni mallakin wani bai hude ne a Khaibara,
Eh.
amma sai na ga duk inda zan wuce sai in ga ciyayi suna tahowa gurina suna cewa dan Allah ya ki amfani da mu mana mu shiga cikin ki, saboda za ki je hannun manzon Allah wata rana, mafi alkhairin halittar Allah za ki je hannun sa wata rana.
Kyau. La ilaha illallah.
Ta ce in zakuna suna barna a daji, da na shigo daji sai su dinga darowa suna wannan fa mallakar mafi alherin halittar Allah ce.
Mm.
Take gaya manzon Allah, ta ce kuma yau gashi na shiga hannunka, ba abin da zai hana in ji daɗi. To wannan taguwar bayan manzon Allah ya fati, sai aka tafi gurin sai da Fadima, hankalin ta dubo irin ta bace.
Babu. Mm.
Ta zo ta tsaya gaban sai da suka yi magana, suka yi magana, suka yi magana, suka yi magana, tana fita sai ta mutu.
La ilaha.
Sai da Zara ta ce a ɗauko wannan taguwar a zo ƙofar gidanta bakin masallacin manzon Allah a haƙa rami a binne ta. Aka haƙa rami aka binne ta a masallacin manzon Allah. Kuma ta ba da wani mayafi, ta ce a shimfiɗa wa ɗan taguwar.
Mm.
Daga baya sahabbai aka yi ƙungiya aka zo gaban Imam Ali, ya za a binne taguwa a masallaci, kaza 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 kaza.
Mm.
Yace shi ba shi ba ne, yar manzo Allah ce. A je gun sai da Fadima.
Eh, salamun
Aka ce gun sai da Fadima, aka ce ya za a yi haka, kaza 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 kaza.
salamun lahi.
Ta ce ku je ku haƙe, ba komai, shi kenan magana. Aka zo, billahi azimu, an yi haka ya fi gaba 100, babu taguwa, ba labarin ta. Aka dawo sai na me labarin taguwa? Ta ce ta ce tana so in sada ta da mahaifina, kuma na sada ta hanna ba ta sako.
La ilaha illallah. Allahu akbar. Kai.
Da haka ita mutum ce amma ba mutum irin ka ba.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Eh, mutum ce ba mutum irin ka ba. Kullum ina faɗi, ɗan uwa masu manzo Allah, annabi ya wani magana amma hankali baya zuwa gurin.
Sallallahu alaihi wasallam. Kai.
Ko yanzu generator ne a nan ko yake sabin mu sound Yake ba da haske a cikin gida. Jallin na wani guri, hasken na wani guri, ko haka ne ko?
Hasken na.
Annabi yana wani magana, bid'atun minni wa ruhul ladhi bayna jambayya.
La ilaha. Na'am.
Fadima tsokar jiki na ci. To a jiki me tsoka ne?
La ilaha.
Sai ka koma hadisin manzo Allah, ala wa inna fil jasad mudga, idza salahat salaha al jasad kulluhu wa idza fasada al jasad kulluhu.
La ilaha. Fasadat.
Ala zuciya ita ce tsoka cikin ɗan adam.
Mm.
In an ce tsoka, zuciya yake nufi. Da haka ita zuciyar manzo Allah ce, da ita yake tasrifi, da ita yake jin daɗi, da ita an gane.
Sallallahu. Na'am.
In ka taɓa ta zai ji, in ka so ta zai ji, in ka bata zai karɓa, in ka ganta shi ka gani.
La saka alheri.
Ita ce tsokar jikin manzon Allah.
Ƙara ma lafiya.
To zuciya ita gaba mafi muhimmanci da annabi ya ce in ta yaro komai ya yaru, ɓaci komai ya ɓaci.
Mm. Mm.
Wato in ka samu sai da ka samu komai, in ka samu ka rasa komai. Wannan shine ka'ida. Mata, a ƙarshe abin zan ba ku labari shine, don Allah za mu sayi da yana cikin koyi da ita.
Mm.
Ana ba ku tsoro da cewa ba ta ganuwa, wallahi tana ganuwa, amma ga wanda ya kare cikinta.
Mm.
Yadda manzo Allah yake abun koyi ga kowa, to haka take ga duk wata mace, ga abun koyinta. Imamu Ali karamallahu wajahu, bayan wafatinta, tana raye bai taɓa aure ba, tana raye bai taɓa aure ba. Ana kawo ta kissa, ita ma ba mu yadda da ita ba, sai muka da malamu Ali ko ato wai zai auri Fadima bintu Abi Jahal.
Mm. Mm.
Manzala ya ce yar maƙiyin Allah da yan masoyin Allah ba, babu wannan kissa, babu wannan a cikin addinin musulunci. Ya annabi zai sai a wa ƴaƴan wasu kishiya ya ce ba ya sawa? Kana tuhumar manzo Allah ne, ba haka ba ne.
Na'am.
A'a, nagartatta ce. Wa za ka da ita? Na wa za ka da ita? Wacce Allah ya daura auren ta, ita wacce za a kawo, da wa za a daura auren?
La ilaha illallah.
Na a'a, nagarta ce, tunda ai yayi ya samu kamar ta a bayan ta babu.
Hai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Akwai a rana ɗaya sai da saki mata huɗu ya wuri huɗu a rana ɗaya, saboda babu irin ta kawai. Da aka me yake faɗi? Yake cewa wallahi ban taɓa cewa ta yi wani abu ban same ta akan cika shi ba, kuma ban taɓa cewa ba na son wani abu na samu tana son wannan abin ba. Yace Imam Ali ya ce na taɓa tafiya kwana 4 na dawo, sai nake tambayar ta, yau ba wani abu da ma'abocin hanta zai sa a cikin sare?
Eh.
Ta ce wallahi kwanan ba ko mai girki ba. To me yasa da na zo baki tambaye ni ba? Ta ce ai sadda mahaifina ya kawo ni gidanka, kula da wannan nasihar da ake wa ya'ya kenan.
Na'am.
Sanda mahaifina ya kawo ni gidanka, abin da ya ce, duk abin da baka ce mun gashi ba, kada ce ma ina yake. Ka tafi daga ta mala.
La ilaha illallah.
Duk abin da baka ce mun gashi ba, ka ce ma ina yake. Magana cikin ta abu ne mai faɗi, abu ne mai faɗi, kuma na san Allah ya yarda mu har rana ita ko a dan bare dan da za mu yi na wuni tun 10 safa 6 na yamma.
A cikin insha Allah. Na'am.
In Allah ya yarda za a faɗe ta nasar, za a faɗe ta shi'ir a kan maka ba sai ne kasida, babu lokaci.
Insha Allah. Mm. Eh. Magariba ta riga.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah.